Usman Dembele ya zama wanda ya fi kowa iya ƙwallo a shekarar 2025. Lamine Yamal ne ya lashe kyautar Ballon d'Or a kafafen sadarwa. Ta yaya za a ce ɗan wasa Pedri ya zo a na 11, Raphinha na biyar? Mbappe ya bar PSG, Dembele ya lashe Ballon d'Or. Dembele ya bar Barcelona, ya ci champion da Ballon d'Or. Rigimar da ake ta yi kenan a kafafen sadarwa yanzu haka. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wayannan su ne kanin labaran namu na yau dangane da batu akan bikin da aka gabata a Tiyata du Châtelet da ke birnin Paris. Like ɗin nan, comment ɗin nan da kuke yi a koda yaushe, babu shakka shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin haka. Kamar da yanda lissafi ya tabbatar, ta riga da ta tabbata. Lissafin da ake ta yi tun ɗazu, a kai mu nan, a kai mu nan, a da mu a ce wannan ne ya ci, wannan ya fitar da list ya ce ga wanda yake so ya ci, wannan ya ce shi direct ma ga wanda ya ci. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa yanzu fa an riga an karkare komai fa, yanzu saura sabo. A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, ta riga da ta tabbata, duniya ta shaida. A yanzu a shekarar 2025, ɗan wasa Usman Dembele shine ya tabbatar da cewa ya fi kowa iya ƙwallo. Duba da yanayin tsarin tafiyar lissafi da kuma yadda ta gabata a Tiyata du Châtelet. Ronaldinho ya ɗauki kyautar ya danƙa masa. Tsarin tafiyar da kuma hatimin ya tabbatar da cewa wannan shine gaskiyar al'amarin. Shakka babu, tun jiya kama yau da rana al'amari ya nuna cewa babu shakka ɗan wasa Lamine Yamal shine ɗan wasan da zai samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or shekarar 2025. Duba da yanayin gidan jaridu da kuma wasu da suke ta bayyana dangane da tsarin tafiyar al'amarin. Wanda shakka babu, yanayin yadda ake haifin ɗin ɗan wasan da yanayin yadda ake ingiza al'amarin ya tabbatar da cewa babu makawa ɗan wasa Lamine Yamal shine zai lashe wannan kyauta. Amma ina, al'amari fa ya riga da ya canja. Shakka babu, kokonto ya shiga cikin zukatan jama'a, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, akan ganin matakin 'yan wasan su guda biyu da suka taka a cikin jerin jadawalin wannan list ɗin. Ɗan wasa Raphinha a mataki na biyar, ɗan wasa Pedri Gonzalez a mataki na 11. Wanda ake ta bayyana wasu hotuna akan batun tsarin tafiyar lissafin yadda ɗan wasa Pedri ya gwagwarmaya wannan kaka. Shin taya aka yi hakan ta faru? Ba shi bane abin ji, babba ayar tambaya shine taya aka yi ɗan wasa Raphinha ya ƙare a gurbin na biyar duk da namijin ƙoƙari da ya yi a kakar da ta gabata? Dangane da batu akan fuskar hayaniya da take faruwa tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan ba da kyautar Ballon d'Or, wanda shakka babu daman na san hakan za ta faru. A inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka fito suka bayyana batun cewa tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe ya kasance karfa. Ma'ana, daga barinsa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ƙungiyar ta samu ci gaba ta hanyar lashe kofin zakarin nahiyar Turai, ga kuma ɗan wasa Usman Dembele ya lashe kyautar Ballon d'Or. A inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka mai da martani dangane da wannan al'amari, suka bayyana batun cewa to ai da sauƙi. Dan wasa Usman Dembele ya kasance ɗan wasa worst a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarninsa sakamakon yayin mummunar kaka. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma daga tashinsa ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya samu nasara. In jurin ma da ake cewa yana tafiya sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shiru kake ji, gashi ya samu nasarar lashe kofin zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take mafarki sama da shekara 11. Gashi ya samu nasarar lashe Ballon d'Or. Shin wanne ne fi zafi? Ku zo ku tofa mana albarkacin bakin ku a comment section, kuma ku taya ɗan wasa Usman Dembele.